نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 22 ga watan Safar, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1448, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 8, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Idan tarihi ya inganta, shekara ta 2026. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, wato masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi Bauchi a jihar Bauchi, Najeriya. Ba don komai ba sai don ci gaba da karantar da juna abin da ya shafi addininmu na Islam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya tara mu a wannan guri mai albarka, ya tara mu haka nan a cikin gidan aljanna Firdausi ranar gobe kiyama. Kuma a nan kowa daga cikinmu yana da irin bukatunsa na alkhairi a gurin Ubangiji, muna roƙon Allah ya biya masa. Sannan kowa yana da irin matsaloli na rayuwa wadda kowa daga cikinmu baya rasa su, muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya yaye masa. Marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu, Allah kuma ya ƙara haɗa kan musulmi akan gaskiya, akan tauhidi da sunna. Insha Allah za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka samu da karantawa daidai da fassarawa daidai da yin bayani daidai. Allah kuma ya azurta mu da yin aiki da abin da muka karanta, muka gane, muka fahimta, ya zama hujja a gare mu ranar gobe kiyama, ba hujja a kanmu ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam islamiyya ya tsaya, la'alla islamiyyar ma daga aji 1 ne kila zuwa aji 2 zuwa aji 3 zuwa aji 4. In ya yi aiki da abin da ya koya a wannan islamiyyar, ya fi professor emeritus menene, ya fi shi ilimi. Shi wannan ya zama iliminsa ba ilimi ba ne, ya zama jahili ne shi. Saboda duk wanda yake da ilimi bai aiki da iliminsa ba, jahili ne. Komai tarin iliminsa, kira shi jahili gaba gaɗi. Gaba gaɗi jahili ne. Dan ilimi baya zama ilimi sai an aiki da shi.
Malami baya zama malami sai na aiki da malantansa. Ma'abucin ilimi baya zama ma'abucin ilimi sai na aiki da iliminsa. A duk sa'ilin da mai ilimi baya aiki da iliminsa, jahili ne shi. Komai tarin zai iya karanta Alƙur'ani, eh, amma jahili ne. Zai iya karanta hadisai, eh, amma jahili ne. Zai iya karanta lugar Larabci, eh, amma jahili ne. Zai iya karanta fikihu, eh, amma jahili ne. In ya fara maka bayani a cikin abun nan ɗin muhallin ilimi, ƙila in kwakwalwarka ba ta da ƙarfi sai ka gigice, amma duk da haka jahili ne. Kun san me yasa? Baya aiki da iliminsa. Mal ilmu illa al-amal bi. Ba wani abu ba ne ilimi sai in ayi aiki da shi. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya ya ce zamanin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za a ga sahabi sai ya kai shekara 8 akan sura ɗaya. Shin tunani kake shi sahabin nan ba shi da basira ne? Ko kana nufin sahabin nan ba shi da ƙarfin ƙwaƙwalwa ko ƙarfin zuciya irin taka ta ɗaukan abu da sauri? Ko kuma baya fahimtar Larabci ne? Ya fi ka fahimta, ya fi ka ilimi, ya fi ka hazaƙa, ya fi ka komai, amma su sai sun koyi abu kuma sun koyi aiki da shi, kuma sun yi aiki da shi kafin su yi gaba. To amma haka da ke da yawa yau ilimin ba na tsoron Allah ba ne. Na faɗa, na sake nanatawa, kuma ba na shakka. Wallahi malam, kai na ce maka wallahi da yawa ilimi a yanzu ba na saboda Allah ba ne, na neman shuhura ne, na neman ɗaukaka, na neman duniya, na neman a sani, na neman a kambama, na neman a girmama, na neman tuwo. Ko ba ka ba ne? Shi yasa zaka ga tafiya kawai ake ba tsari, ba fasali. Ba abun mamaki ba ne ka ji mutum doctor yana ma kwaɓa. Ba abun mamaki ba ne ka ji professor yana ma kwaɓa. Ba abun mamaki ba ne ka ji wani wanda ake ba da consideration a kansa da papersa ta karatu yana ma kwaɓa, saboda karatun tun tushensa ba a gina harsashinsa akan tsoron Allah ba. Kuma duk wanda bai gina harsashin karatunsa akan tsoron Allah ba, ilimin ma ba zai samu ba. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ba ka Allah ya faɗa ba? Ku ji tsoron Allah sai Allah ya ba ku ilimi. Kenan ga in ba ku ji tsoron Allah ba, Allah ba zai ba ku ilimi ba. To saboda haka da yawa abin da yasa ga aka samu matsala, ayin ka duba yanzu ilimi yana yin baya baya ne. Yadda magabata suke yin karatu, da ka yi comparing ɗin karatunmu da su yau, wallahi ba zai yiwu ba. Saboda mu karatunmu na certificate ne, karatunmu na neman shahada ne, syllabus ne. Illa iyaka ka zo ka rufe fa, ina da digiri, ni degree holder ne, ni mai masters ne, ni kaza kaza ne, ka ta zare ido ka gwada duk babu irinka. Ko ba haka ba ne? Sai ka gwada la'alla ma akwai ma'abuta ilimi da yawa da za su iya karantar da ilimin addinin Musulunci mai zurfi, amma sakamakon kai kana ganin ka kere su a takarda, za ka iya ma condemning ɗinsu, ba ma'abuta ilimi ba ne, saboda su ba su da wata paper a hannunsu, ba su da wata takarda a hannunsu, ba tare da kayi la'akari da kuma malaman baya da kai ka gama abin nan digiri ɗinka, sai da kai bincike a littafansu, la'alla kai project ɗinka, masters ɗinka, PhD ɗinka, komai ɗinka, sai da kai a cikin littafansu in aka kasa iliminsu 1000, a wannan PhD inda ka samu baka ɗauki ɗaya ba. Me takardarsu? Shi yasa Allah ya gafarta mana yake cewa shahadatu zur, shahadatu zur. Yi mana haka ne. Kuma irin waɗannan masu shahadatu zur ɗin dama babu abin da suke nema sai capacity. A ce ni ne kaza, ni ne kaza. In ka lura, wallahi neman ilimi da yawa ya zama na neman capacity, na neman capacity ne. Allah da yawa wani lokaci malam in ka ji ana cece kuce, ana cece kuce nan, da yawa ba don Allah ba ne. Wallahi da yawa ba don Allah ba ne. Da yawa dan kare interest ne.
Da yawa don kare interest ne, mutum yana da wani interest ɗinsa, yana ganin in ba ya fito ya yi wannan ba, ba zai kare interest ɗinsa ba. To amma ka lura, magabatanmu ba haka suke ba. Da ke sun gina harsashin neman iliminsu saboda Allah. Da kaga iliminsu ma daban ne. Ba na mantawa, idan ana baka tarihin magabata, yanzu in baku ɗan tarihi kaɗan na Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Shafi'i. Wata rana Imamu Ahmad ya je wa Imamu Shafi'i ziyara. Imamu Ahmad ya je wa, afwan, Imamu Shafi'i ne je wa Imamu Ahmad ziyara. To kuma kafin Imamu Shafi'i ne je ziyara Imamu Ahmad, kullum Imamu Ahmad na jinjinawa a sikelin Imamu Shafi'i a gaban ɗalibansa. Yana jinjinawa game da Imamu Shafi'i a gaban ɗalibansa cewa malami ne mai kaza, malami ne mai kaza, malami ne mai kaza. Imamu Shafi'i ya zo gidan Imamu Ahmad, aka mishi sauka irin da ake wa baƙo. Da aka sauke shi kuma ya samu irin abincin da yake so a gidan Imamu Ahmad ya ci. To ɗaliban Imamu Ahmad da ke Imamu Ahmad na yawan jinjina, wato jinjina wa Imamu Shafi'i. To su ɗaliban da in suka ji haka, yadda kaga aka si yau da yawa in ka je majalisai majalisai ko wasu gurare na karatu, sai ka samu sukan a madadin malami ya faɗi alkhairin ɗan uwansa malami, sai ka ji sukan sa yake a gaban ɗalibansa, ɓatanci yake masa a gaban ɗalibansa, yana blackmailing ɗinsa. Sakamakon haka sai ga ɗaliban mai suke yi? Suna adawa da wancan malami ɗin, komai alkhairinsa, komai iliminsa. Kaga wannan wato blackmailing ɗin da aka yi masa ya haramta wa wa'ancan ɗaliban samun alkhairin da ke gurin wannan malami. To Imamu Shafi'i da ya zo, sai lokacin da ya je kwanciya, sai wani ɗalibin Imamu Ahmad ya dinga fakonsa. Shi yana son kawai ya ga yaya rayuwar Imamu Shafi'i take gudana ne, tunda ya ji malaminsa na jinjinawa Imamu Shafi'i. Yanzu shi yana son ya ga yaya rayuwar Imamu Shafi'i take, me yake gudanarwa ne. A'a, sai ya ga Imamu Shafi'i ya kwanta, shi ɗalibin fa ya hana idansa bacci saboda ya ga menene Imamu Shafi'i yake dai ya koyi da shi. Ya ɗauka zai ga Imamu Shafi'i ya tashi yana sallar dare. Ga Imamu Shafi'i yana kwanci abunsa har gari ya waye. Da gari ya waye aka kira sallar asuba, ɗalibin sai ga Imamu Shafi'i ya tashi kawai ya je ya shiga sahun sallah, bai yi alwala ba. Sai abin ya bashi mamaki, sai je yana gaya wa Imamu Ahmad malaminsa, ce Allah shi gafarta malam, ni fa Imamu Shafi'i ɗin nan na ga ya kwana a kwance abun sai yana ta bacci, amma kuma an kira sallah bai je alwala ba, sai dai kawai zo ya shiga sahun sallah. Imamu Ahmad ya tambaye shi, an ce ka kwana kana bacci kuma ka shiga sahun sallah, la'alla kila ko ka manta ne. Ya ce a ban yi bacci ba, ban yi bacci ba, na kwana ne ina bincike, ina ta shiga da fita cikin lamarin wani hadisi, ina istinbatat. Wani hadisi ne na wani yaro ne ke da wani tsuntsunsa, sai tsuntsun ya mutu. Wata rana da annabi ya gan shi sai ya ce masa, yaro, ina tsuntsun nan naka ne? Ma fa'alan nughayr? Sai ya ce, ai ya tsuntsunka, ina labarin tsuntsunka nughayr zai ka ya yayi ne, me labarin sa ne? Ban gan shi ba. Ya ce ai ya mutu. To kaji wannan, akan wannan hadisin Imamu Shafi'i ya kwana shiga da fita, shiga da fita. Malamai suka ce sai da ya fitar da Mas'aloli 1000 a ƙarƙashin wannan hadisin a wannan daren. Kuma a mas'ala 1000 ɗin nan aka ce kowace mas'ala ɗaya sai da ya kawo mata hujja ta aya da hadisi. Ka gani? Ka ga ikhlasi? Yi don Allah, kafa harsashin abu don Allah, don neman fahimta kuma don Allah, ba don wata manufa ba. To shi yasa ba za ka yi comparing ɗin ilimin mutanen da da ilimin mutane yanzu. Saboda ilimin mutane yau da yawa ya gurɓata. Da me ya gurɓata? Ya gurɓata da manufofi marasa kyawu. Wani aksari iliminsa don neman abinci ne. Ya samu takarda, ce ya kammala digiri, ko ya kammala NCE, ko ya kammala masters, ko ya kammala PhD. Don me? Don ya samu hanyar cin abinci. Ba fa na ce duka ba ne. Na'am? Ba fa na ce duka ba. Akwai wanda shi don Allah yake, don tafiyar zamani. Inda zamanin ba haka aka dawo ba? Wai idan baka da takarda baka da karatu. Idan baka da takarda kai ba malami ba ne. Idan baka da takarda kai ba a considering da kai. To kaga wannan kuma aikin jahilci ne. Mutum nawa ne ba su da takarda ma abuta ilimi? Wani ma ba ya takardar sai ya karantar da mai takardun. Da yawa kuwa. Bai da takarda, takarda ba ce karatu ba, amma akan yi ta ne saboda wasu ƙalubaloli da ake iya samu na zamani. Da ke mutane sun raja'a sun koma sun yi amanna da certificate. Idan amma fa mafi aksarin su jahilai ne, waɗanda ba su san menene ilimi ba, ba su san menene certificate ba, ba su san menene ilimi ba, ba su san menene shahada ba. Ilimi daban, shahada daban. To shi yasa za ka ga ilimi ya ci baya sakamakon ire-iren waɗannan ababen. Kuma shi yasa na sha faɗin wannan maganar, idan ka ga malami ya cuce ka ko ya yi aiki wadda ba mai kyau ba, kar ka ji mamaki. Me yasa? Dama tuntuni ilimin ba an gina shi ne don tsoron Allah ba. Kawai dama an yi shi ne ko dai don a nemi shuhura, ko don a nemi tuwo, ko don a nemi fice, ko don alfakari. To saboda haka dan malami ya cuce ka, ya kwamushe wuyarka, kar ka ji mamaki. Ko an ce maka wani malami ne amma ya yi kaza kaza, kar ka ji mamaki. Zan ce bai yi ba. To kaga wannan shine adalci kuma shine ikhlasi. Amma in na zama ne wani waye gari sai wani ya faɗi gaskiya ne saboda la'alla alaƙar mu da akwai bambanci da shi, yana da wata alaƙa can, ni ina da wata alaƙa da can, amma kuma gaskiya da ya faɗa ƙwalli ɗaya gaskiya ce, saboda bani da alaƙa da ita sai na musanta ta. Kaga daidai wannan lokacin na zama ɗan son zuciya. Kuma akwai bincike akan ikhlasi, akwai bincike akan shin abin da nake ɗin nan don Allah nake? In dai don Allah nake, me yasa ba zan karɓi gaskiya ba? Shaiɗan ya karɓi gaskiya a bakin shi, ya tabbatar da gaskiya a bakin shaiɗan. Shaiɗan fa, annabi ya tabbatar da gaskiya a bakinsa, ya ce sadaqaka wa huwa kadhub, illa akwai matsala a ciki. To shi yasa ga ilimin ma ake kasa samun fahimtar sa. Ka san me yasa? Sai ga mutum ya zo ya hau matsaloli yana ɓata su, bai fahimce su ba. La yadri wa la yadri annahu la yadri, bai sani ba kuma bai san cewa bai sani ba. Dama tuntuni yadda aka gino abin ba don Allah ba ne, saboda haka kuma sai Allah ya hana ma a fahimci abin. Sai mutum kawai ta takhabbut. In matsalar ilimi ne, kaji mutum ya ta kwaɓa a ciki. Ga inda abu yake, sai ka ga mutum ya da wani abu daban. To ina jawo hankalin dukkan ƴan uwa masu karatu mu sa ikhlasi a zukatanmu. Mu ji don Allah za mu yi, mu ji yardan Allah muke nema, ba yardan kowa ba, ba amincewan kowa ba, ba dan kowa ya ji daɗi ba ko don kowa ya murna. In za ka faɗi gaskiya, kar ka damu da mutane, ka rabu da su. Mutane ba ka taɓa musu gwaninta ba. Ridan nas ghayatul la tudrak, ridan nas ghayatul la tudrak. Yadda mutane wani abu ne wanda ba a taɓa samun sa ba. Kun manta wani daga cikin magabata da ya tashi ba da ɗansa misali yanayin mutane akan jakinsa.
Sun zo sun wuce kan jaki, an zo an wuce kan jaki, uba na kan jaki, ɗa na tafiya a ƙafa. Wasu mutane suka ce, "Kai, amma akwai uban banza a nan, akwai babba na gotalo. A ce yana tafiya kan bai da tausayi," in ji wasu mutane. Yanzu yana tafiya kan jaki, ya bar ɗansa na tafiya kan a ƙasa. Haba, ka wannan akwai mara imani, akwai mara tausayi. Ni ina sai ya gwada wa yaron ɗabi'ar ɗan adam ne, ba za ka taɓa samun yardan ɗan adam. Shi yasa in za ka yi abu kawai kai don Allah, rufe ido, murtuke. Wallahi law sahiba al-insanu Jibrila lam yaslam al-mar'u min qila wa min qala. Qad qila fillahi aqwalun musannafatu tutla idha rutila al-qur'anu tartila. Qalu inna lahu waladan wa sahibatan zuran alayhi wa buhtanan wa tadlila. Yace hadha qawluhum fillahi khaliqihim. Qalu inna lahu waladan wa sahibatan. Suka ce Allah yana da ɗa, yana da mata, dan ƙarya, dan ƙage. To shine mai waƙe ma yake cewa hadha qawluhum fillahi khaliqihim. Kaji fa wannan maganar sun ne akan Allah da ya halicce su ma ba su bishi ba. To kai kuma fa, in har Allah da ya halicce su ba su bishi ba, fa kaifa law qila fina ba'd ma qila. Yaya mu kuma idan aka faɗi shashin abin da aka faɗa akan mu, mu kuma aka ta sukan su. Ƙarshe bayan wucewarsa sai suka hau jakin gaba ɗaya, uba ya hau, ɗa ya hau. Ana tafiya aka je wasu mutane suka ce, kai, amma waɗannan mutane akwai rashin imani. Kai, waɗannan mutane ba su da imani, suna da kakkausar zuciya. Yanzu su taru wa jaki ɗaya, dukkan su su biyu su hau kai su zauna. Kai, waɗannan mutane ba su da tausayi, ba su da imani. Ƙarshe bayan sun wuce sai uban ya sa ɗan ya sauka, suka sauka dukansu. Sai suka riƙe jakin suna tafiya, jakin dukansu suna tafiya a ƙasa. Suna zuwa gurin wasu mutane suka ce, kai, amma akwai garori a nan. Yanzu a ce ga jaki, ga abin hawa, amma kuma duk sun sauka sun bar abin hawan suna tafiya a ƙasa. Kai, amma wannan asalin dolaye ne. To dama ya yi don ya gwada wa ɗansa ne halin mutane. In za ka yi abu don Allah, kawai don Allah. In za ka nemi yardan Allah, kawai nemi yardan Allah. Amma mutane ba za su yarda kai ba. Sa'alin da wani ce kai mutumin kirki ne, lokacin wani ke cewa kai mutumin banza ne. Sa'alin da wani ce kai mutumin banza ne, lokacin wani ke cewa kai mutumin kirki ne. Wani ma sai ya ce kai dan aljanna ne. Saboda haka kawai in ka zo yin abu don Allah, ka yi don Allah. Bayan Allah na ƙwarai, la yakhafuna fillahi lawmata, ba sa jin tsoron zargin mai zargi cikin aikin Allah. In aikin Allah za su yi, ba ruwansu. Saboda haka akwai buƙata malami idan ya yi karatu ya yi aiki da karatunsa. Kar gashi ka yi karatu ka gani, amma ka tsaya wasu mutane suna juya ka. Ba matsalar da ake samu kenan? Ka ga gaskiya, ka karanta ta, ka santa, sai wani mutum ya koma gefe ce ai kaza kaza ya kamata a yi, sai ka ce ba zan yi ba. Abin da na karanta shi zan aikata. Ko ba haka ba ne? Abin da na karanta shi zan aikata, kai kuma ra'ayinka da kake so in yi ba zan yi ba. Ka tafi da kayanka, ko ba haka ba ne? Don Allah nake yi, Allah nake neman yardansa, Allah nake neman amincewansa. To amma saboda harsashin ilimin, ina mai da ku baya ne fa, ba dan Allah aka gina shi ba. Shi zai sa kaɗan sai ka samu wani wanda shi, sai ka samu wani kan ma bayi ma da ilimin kwata-kwata, sai ka samu kuma shine mai juya mai ilimi. Ya mana shi ke juya shi mana. Me yasa? Saboda kwaɗayin wani abin da yake so gurinsa. Ga gaskiya amma sai ta bai a ɗan mata ɗan kwaskwarima, ba ya ɗan fenta ta. Gaskiya ne. To abin da ake samu kenan, shi yasa ga bambanci tsakanin ma'abuta ilimi na da da wasu ma'abuta ilimi da yawa na yau. Wallahi malam, da yawa. Saboda na kana ɗaga hannu. Na'am.
Ta yadda malam ya kuma mutane
Ta yadda malam yi wasu mutane kenan. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah masa gafara. Komai in za ka yi, ka yi don Allah, kuma hasashe da kyakkyawan zato da muke masa don Allah yake aiki.
Saboda ba ruwansa da ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, da ka yarda da kar ka yarda, da ka zungura baki, da ka yi tsinin baki, ko ka so ko kar ka so dai ya faɗa, ko ka ji daɗi ko kar ka ji ya faɗa, ko ka yarda ko kar ka yarda ya faɗa, ko ka saurara ko kar ka saurara ya dai faɗa. Masu saurarawa za su saurara. In ma ka ce saboda wani abu maka daɗi bai ce ƙara wuta, ƙara wuta, ƙara wuta, ka yi gaba. Ya ce maka ai ba ne kawai. A to nawa muke gani a nan gaba zai ce ka yi ilimi, amma sai aka samu wani wanda ba ma abuci ilimi ba shi ke juya ka, to kai din ka zama jahili tunda ka bar ilimin ka baya. Kaga sai ka zama kaman watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawi walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi. Karka saurari kowa, karka kalli kowa, ka kyautata ikhlasin ka, kai don Allah. In kayi don Allah nan kuwa, duk wani abun da ya faro ka, Allah zai kawo maka mafita a kai. In kuma kayi ba don Allah ba, Allah zai yi fushi da kai, kuma zai sa waɗanda kai don su ɗin ma su yi fushi da kai. Man iltamasa ridallahi bi sakhatin nas, duk wanda ya nemi yardan Allah da fushin mutane, to Allah ta'ala zai yarda da shi kuma ya sa mutanen su yarda da shi. Wanda kuma ya nemi yardan mutane da fushin Allah, to Allah zai fushi da shi kuma Allah zai sa mutane masu yi fushi da shi. Zan ba ku misali. Allah ya gafarta wa malam. Kar ku ce muna faɗa saboda takalidanci ne fa, ba saboda takalidanci muke faɗa ba. Yau idan malam ya yi abin da ba daidai ba, za mu ce ba daidai ba ne. Wannan gaskiya kenan. Kamar yadda za mu faɗi daidai ɗinsa, za mu faɗi ba daidai ɗinsa ba. Wannan shine adalci. Amma muna faɗan wannan ababin, amma da ƙarshe fa dama gaskiya shi farkonsa ɗaci ne, amma ƙarshensa ya fi zuma zaƙi. To aka mai da ƙarshen malam ya zama ne da farko akwai kushe-kushe, to amma Allah cikin ikonsa kafin rayuwa ta kai ƙarshe, zan gaya muku wani abu. Ni tun daga ba su da adadi nan fa gurin ya zama na kullum mutane. To ni lokacin tunani na ya fara bani ce, anya kuwa, anya kuwa wannan ba wata alama ce kamar rayuwar malam ta zo ƙarshe ba kuwa? Alamun ana faɗa da lokacin da yake kuma kushe ne. A yanzu ko mu da muke tare da malam, dan Allah ya tambaye ku, ko mu da muke tare da malam, malam yana ɗaga mana kafa akan gaskiya? Sai dai lokaci ka je kana ɓata rai, ka ce malam ya ma kaza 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 kaza, kuma akan gaskiya faɗa maka, har ka ji haushi ma a ranka. Ko ba ma ji wani lokaci fuska ta canza, ka ce ai malam yayi kaza kaza, ko malam inda gaskiya ya faɗa. Kamar yadda malam ya dinga tafi akan iyyaka, tafi akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce shi ma haka, ya ce wallahi ya ga amfani a class. Har ma ya dan ambaci wani abu na lokaci yake cewa malam ana ganin shi na da zafi halin lokaci dai akan, amma ka gani ikhlasin da yake da shi, saboda duk zafin aksari zaka same shi saboda Allah ne. In ka ga yana faɗa yana abun nan, to iya hasashe yadda aqidar Ahlus sunna ta karantar, muna da kyakkyawan zato bisa ga alamu da suka bayyana. Kaga wannan amfanin ikhlasi kenan. Da ya kamata masu da'awa su ɗauki irin wannan hanya. Abin da ka karantar, ka yi gwargwadon aiwatarwa. Bana illa ma kataba Allahu lana wa alam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Sai abin da kaga ya same ka, dama Allah ya rubuta zai same ka. In ga kuma abin da bai same ka ba, to dama Allah bai rubuta abin zai same ka ba. Kuma ka sani in Allah wa abin baya, wallahi yayi asara, kuma komai ilimin sa jahili ne shi. To Allah ka tsare mu. Malam, ina da minti nawa? Na? Ina da minti 20? To bari mu ci gaba da karatu. Idan ba ku manta ba, Wa alaikum salam. To ban san ko shafin mun zai zo daidai ba. Muna shafi na muna nan a mas'ala ta 10 ne. Al-mas'alatu al-ashira. Muna al-mas'ala al-ashira. Mun ma nisa a bayanin mas'ala ta 10 ɗin a masailul jahiliyya. Masailul mas'aloli na jahiliyya da ke gwada cewa daga cikin matsaloli na mutanen jahiliya suna ɗaukan ma'abuta addini wawaye ne, suna ɗaukan ma'abuta addini ba su waye ba. In dai addini ka sani to kai wawa ne, in kai addini ka sani to kai dolo ne, in kai addini ka sani to kai ba wayayye ba ne, in kai addini ka sani to kai gaɓo ne a gurinsu mutanen jahiliya, ba ƙauye. Kamar da aka dinga faɗa sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu ka san wani tintirin jahilin ma ko gemu ya ga ka cika, kai ba ƙauye ne a gurinsa. In ya ganka da nisfar sa kai ba wani ya ƙwace ta. Ba za ku ce amin ba? Ko ba kwa sa Allah ya ƙwace ta kenan. Sabawa Allah yake yi. Wai yana so ne idan ana tafiya ta dan waiga ta dan kalli wai ce kai wannan fa shegen kansa ne. Allah wannan yayi babban ɗauka. Kai wani ma na san ayi ihu. Ga duk wannan aikin jahilai ne. To me kuwar turanci? Ana magana larabci, yaren da aka saukar da alqur'ani da shi, ka ce wai kai wannan yaren ne kake gani a ganin ka ba wani abu ba ne, sai dai wani yare can daban. To kaga mutanen jahiliyya haka suke, suna ɗaukan ma'abuta addini cewa wawaye ne, ba su da basira, ba su da fasaha, ba su da hikima. Haka suke ɗauka. Yau ɗin ba haka ba ne? Wallahi yau ma haka ne. Da yawa wai aka tambaye ka ba Islamic studies ka karanta, me yasa ka ajiye gemu? Sai wanda karanta Islamic studies shine mai ajiye gemu. Ta jahili ne malam. Eh, jahili ne. Ojukwu, to malam ya tambaya, to Ojukwu ya karanta Islamic studies ne ya bar gemu? To ka gani? Kace sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya karantar da haka. Yace shi ba za a mishi haka ba. Yace in za ka je ka je ka ta karatun hadisin ka, amma nan ka dinga sauke wannan ka. Eh. Aka yi ta roƙonka aka ce ka zauna. Kace in har za ka zauna a wajen. Na'am?
Ba shi girma da nake da yau na dina.
Ba shi girma da kake daga yau ka daina.
Abin da na sa wa raina kenan. Washe gari da na je ofis.
Washe gari da ka je ofis.
Ana haura ka'ida ne ya zaji a ƙarshe.
Allah zai kawo maka. Allah zai kawo maka ɗauki. To gaskiya wannan ɗabi'a ta mutanen jahiliya har yau bata bar cikin mu ba. Mai addini a gurin mutane ba wani abu ba ne. Yanzu da malamin da ya karanta ilimin addini da malamin da ya karanta ilimin boko, darajarsa a gurin mutanen mu daban-daban ne. Wanda ya karanta ilimin bokon nan shine yafi girman daraja. Wanda kuma ya karanta addini shine mai ƙarancin daraja. Na malam. In suna da damuwoyi, ba wanda ya karanta bokon suke zuwa gurinsa ba. Ko tsakanin mata da miji, ko yaro ya taurare, ko matsala na makwabta, ya dawo alƙali fatawa, ka amsa masa. Ka san darajar ka iyakan lokacin amsa fatawan ne. In ka amsa masa wannan fatawar daga lokacin shi kenan mutuncinka, iya mutuncinka lokacin ne. Amma bayan wannan fatawar in wani abu da zai taso za ka ga rashin mutunci, za ka gane baka da kima, baka da daraja, baka da martaba. Kuma a lokacin shi mai zuwa ita wani makwabcinsa kawai sai ya buɗe wani lungun tsakanin gidansa da nashi, sai ya kwararo ba hayan gidansa.
Shi ne zai samu yara suna wanda ya ce ko kuma ba ya samu.
Ya zo ya samu yara suna tuna waje, ce ku kuma wa ya sa ku?
Kawai sai ya fito.
Sai ya fito.
Ya ce kai alƙali ne, ka je ka ɗaure ni.
Ya ce kai alkali ne, ka je ka ga wani mutumin da Yana karɓar littafi ya je gaban malami ya zauna ya koyi ilimin addininsa. Amma da wani abu ya taso, gidansa ne fa, ya ɗan ba wasu ne suka zauna, to sai ba su notice cewa zuwa gobe su tashi. To sai zama da babu inda za su ji. To kaga a wani lokacin ai za a je a nemi wa kake jin nauyinsa, sai a faɗa masa, sai ya maka magana. Inda yake gwada maka malami an ɗauke shi banza, bayi da daraja. Ba ka gani islamiyya ne? Yanzu ka taɓa ganin wani mahaifi ya kama hanya ya tafi makarantar boko, ya je ya yi faɗa da wani Bitrus ko wani Markus? Uwa, kaga uwa mata ma sai ga ana tare ta za ta yi dambe da malami. Me yasa ba ma da malami shi local abu ne kawai. Kuma ya ci gaba da karatu. Wata ma ta samu arha sai ta sharara mishi mari. Wata ta taɓa yin haka ai. Ta samu wani malami ta zo ta dinga ɗauke shi da mari. Yi? Ta dinga ɗauke shi da mari. Ya ce in da ni ne sai na tsinka mata wani mari sai ta yi dungure. Ya zuba man da zai kai ta boko, ya kai ta, ya ɗauko ta, ya dawo da ita. In uniform ɗin makaranta ne ya mata ya yi kashi biyu. In aka ce maka an koro su kuɗin makaranta, to duk inda zai je zai dakata, ya motarsa zai ɗauke su ya kai su, ya ba da consideration sosai akan lamarin. Amma in islamiyya ne aka ce an koro, sai ce ku zauna abu. Idan aka ce malamin islamiyya ya ce baba wai ka je, ni din ya isa, wani ne ya isa kira ni in je? Ka ji rashin kunya. Ku ce masa ba zan je ba. Ko aure mutum ya je, a malam wannan an shayi ai. Islamiyya ka je neman aure, ce ai wata budurwa ma in ta ce tana son wani malamin islamiyya sai ka ji ubar ta ce ke da Allah rufe min baki, ban san karambanin banza. Da ake ce kina son malamin islamiyya, me ya ci, me ya ci, me zai baki? Kai ki sake mu wannan maganar ci mutunci. Ko ba ga wani malam? Kaga haka mutanen jahiliya suke yi. Shi ya ce maka in muka ɗauko waɗannan matsalolin mutanen jahiliya, ina da farkon su har ƙarshen su, ba zai yi mu ɗauko wata matsalar da babu ita a yau ba. Wa alaikum salam. Na tuno maka wani malamin ka. Wace mutane da sun ɗauki malami dai bai san komai ba. Wace me ya faru malam? Sai an samu. Haka ne ai, haka suke yi saboda renin hankali. To dan Allah akwai wanda ya kai malamin addini daraja? In dai hankali ne, wallahi ƙarya kake kace ka kai malamin addini hankali. Allah da kansa ya tabbatar da nassin Alqur'ani. Wa ma ya'qiluha wa ma ya'qiluha illa al-alim. Duk wani tunani da za a yi da nazari, wallahi baka isa kai malamin addinin musulunci ba. Shi yasa nake so in karanta muku maganar da Sheikh Salih Al-Fawzan yayi ƙarƙashin wannan bayani, amma na ga babu lokaci, zan hakura sai sati mai zuwa. Saura minti 1 ne kacal yanzu. A minti 10? Malam ba zai iya san mu fa karanta wannan abun nan ɗin ba. Sati mai zuwa insha Allah zan karanta kalami na Salihul Fawzan, ku ji bayanan da ya akan irin yadda mutane suka ɗauki malamai. Sai malami. Na malam, alaikum salam.
Bayani da kai a wurin ikhlasi ne don Allah.
Na'am, Allah shi gafarta malam.
Allah shi kan Dr. Umar Idris Abdulaziz.
Amin, amin.
2005 yana mana
2004 zuwa 5.
Ba da majalisi ba, a ɗalibai ne musamman a baranda.
Yana muku bayani ɗalibai a baranda.
Ba mu wuce 60 40 ba.
Ce ba za a wuce 60 40 ba.
Fiqhu, qawaidi, sira aka dai ta su kai shida mu ɗalibai. Sai aka zo kan wata matsala.
Sai aka zo kan wata mas'ala.
To yi don Allah malam. Sai ɗaya yanzu ya fita ma ga malami.
Eh, wanda aka yi magana yana nan kenan.
Da matsalar malam.
Sai karanta matsalar.
Ma zalu sai gayin yana da ɗan irin barkwanci. Ba su yi izala sai ta aka yi ba su wuce ba.
Eh, Allah sarki.
Malam ka gane shi yana mutum har ɗalibansa za a yi.
Ni ma na gane malamin da kake faɗa, wanda kake cewa na gane shi.
Yawwa.
Eh, yace
Bayani ikhlasin malam ta kai ma ɗalibansa ma ya ɗauke su abokai.
Sosai ma mana.
Amma yanzu ɗaliban malamai yanzu ɗaliban su kan ɗauke su kamar inda su suke ba da aljanna wa wannan ba. To ɗaliban ba za a ba su ba.
So za ka ga wani a aljanna ma ba ka so kuma za ka ga shi.
Wallahi haka ne.
Allah ya ji kansa, yana mutunta ɗalibansa. Ina cikin mutumin da na sayi gida bayan si malami saboda da'awar nan. Sai nasihan da zan yi na farko ya ce al-musawi ya ce aka raba kalla. Allah ya sa gidan nan ka saye shi da kuɗin halal ne ba da satan gwamnati.
Amin.
Insha Allah wa da na halal na maka murna. Sai ya na gaya masa. Sai ce na taya kaza sun hana ni.
Naka ne.
To ka gani kuma ƙasa da aka yi ce na maka murna, Allah ya ƙara maka arziki.
Allah sarki. Allah.
So malam ya ɗauki ɗalibansa.
Sosai mana.
‘Ya'yansa kamar abokansa, amma malaman yanzu.
Wasu Malam kace wasu malaman yanzu.
Kokari suke ɗaliban. Eh, wasu malamai.
Yawa, na'am.
Sun kai, hatta ɗaliban ilimin ma suna ɗauka kawai su ne kawai in sun mutu a wajen Allah ya aljanna.
Sosai kuwa. Haka ne, haka ne, haka ne. A wallahi haka ne.
Wallahi.
Allah, magana da malamin da yake faɗa gaskiya ne.
Kawai suna ƙoƙarin kai mutane wuta ne.
Sosai kuwa.
Su ne suka kowa ilimi.
Ƙwarai.
Ba ikilasi ba. Kai, malam yana karatu ba mun san yana biya misali ko wasu waje za su fita suna surutu.
Ka'ida na baka speaker nan ne ma kai a speaker.
Wallahi malam, amma muna zaune. Wai yau malam ya mutu, su ne suke ƙoƙari hawa mimbarin malam, su masoyan malam. Kaga wannan ba ikilasi, ba yi don Allah. Malam Allah ya ji kansa ya gafarta masa, malam ya yi hawa saboda Allah, Allah ya sa aljanna ne.
To amin, Allah za a jana zama kuma mu gaba ɗaya da dukkan sauran 'yan uwa musulmi. A sa'ilin da kake rena wani bai yi karatu ba, kai ma a sa'ilin wani rena ake rena ka ba kai karatu ba. Amma ku fahimce ni fa, ba na ce in mutum ya kuskure ba za a gyara masa ba. In mutum ya kuskure za a gyara masa. In mutum ya yi karatu ba daidai ba, sunansa ba daidai ba. Amma ni ina magana akan wasu malaman ne saboda suna son su kammama kansu. In wani malami wanda bai kai ga irin wannan misali bai ba ina nufin misali mutum ya kuskure a karatu ko ya karanta karatu ba daidai ba a ce ya yi daidai wannan.